Assalamu alaikum 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Jiya ranar 3 ga wata namu na Août, ranar shibka, kuma wasu ce ranar independence, ko ma menene ranar nan, ranar 3 ga watan August rana ce mai mahimmanci a cikin tarihi namu na Niger. Abun kirki, abun alfahari, abun mu jinjina ma gaba ɗaya al'ummar mutanen Zinder da tarban manyan baƙi da suka yi, da taro da aka yi cikin lafiya, da muka gani kuma mutane da yawa da matasa da yawa, blogger ko kuma 'yan gwagwarmaya wanda cikinsu da yawa sun tafi wurin dajin ɗan basan nan da a yi shibka da su. Har abun jinjina ma muka gani, alhamdulillah, General Tchiani ba kawai zuwa ya bikin shibka ba aka kare, a'a, sai da ma yi visit a wurare daban-daban, har sai da ya tayi Murya. A Murya fa har gida gare mu. To alhamdulillah dai kam wannan jinjina ce ga General Tchiani. Kuma abu darasi da muka gani a jiya nan na cewa wallahi Nijar kinmu alhamdulillah cikin alheri muke, Nijar kinmu nan muna bisa hanya mai kyau. Abu da hukumar mu yanzu ta fara na burgewa, duk in an yi babban taro sai a gayyato ma'aikata, kuma musamman ma sojawa, a zo a girmama su. Mun gani da aka yi ranar 1 ga wannan wata, aka yi bikin shekara 65 na sojawa mu na Nijar a Niamey, an girmama sojawa wanda suka ji ciwo, wanda suka yi ƙoƙari, an ba su amma médaille na girmamawa na ƙasa. Sannan kuma haka jiya a Zinder an girmama ba ma sojawa kaɗai ba, har akwai ma'aikata wanda sun yi rawan a zo a gani na bisa aikin da suke, an zo su ma an ba su wasu certificate, wasu kuma an ba su ma médaille na girmamawa. Haka shine idan ma'aikaci ya yi abu, a zo a nuna mashi da cewa ya yi, a jinjina mashi, shi yake ƙara sa ma'aikata su ma su tashi su kama su yi aiki. Abu ne wanda muka gani General Tchiani kuma bayan an ƙare babban wannan taron, bayan an yi wannan shirke-shirken, ya tayi Murya ya yi ziyara, har ya tayi ma a cikin rahoto da yato aka ce ya tahi visit kin family kin Prime Minister Ali Lamine Zeine. Sannan kuma ya je ya diba shi da kanshi wurin grand irrigation da ake yi na babban gaddagi kenan na shibkoki da ake gyara wurare. Nijar kima alhamdulillah an yi ranar 3 août, ranar 3 ga watan August, lamun lafiya. A Zinder aka fara shi, sanin shugaban kasa ta yi jiya, amma kuma a cikin duka jihohi, gouverneur na duka jihohi sun samu sun yi. Mu ƙara haɗa kanmu yan uwa, mu ƙara tallafa ma hukumar mu. Ni kullum nake cewa duk ɓacewan wa'innan sojawan, wallahi su ne kuma za su hidda mu, neman inci ne suke sawo mana na kirki. Idan kuma ku saurari bayanin General Tchiani ba, ku je ku saurari bayanin shi a Hausa, ya yi shi dalla-dalla don mu ƙara ganewa tafiyar mu nan tafiya ce ta gaske, tafiya ce ta samun incin kai. Kuma mu kama tare da juna mu duka, mu kama ma hukumar tamu, mu kama ma sojawan mu, don mu warware, don mu ci gaba, don mu gyara ƙasar mu. Kira nan ga hukuma ta mu ta Nijar, ga kira ma ga duka 'yan ƙasa da cewa duk inda aka yi shifka nan, dan Allah a kula, ka a bar abubuwan nan su mutu, ka a bar itacen nan su mutu. Ice sabo dole sai an kula da shi. To kira ga 'yan ƙasa, kira ga hukuma, a kula da wani abun. Nan da wasu 'yan shekaru in dai mun kula da shifkokin da ake, wallahi wahalan koran nan, wahalan zahin nan a cikin Nijar zai rage, kuma za mu samu yanayi mai kyau. Sannan itace idan sun girma, itace ne wanda za mu amfana da su. Allah ya ƙara kama mana 'yan Nijar. Muna ƙara yi muku barka da ranar itace ko kuma ranar samun inci, duk yadda kuke so ku kiraye ta. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.